Sunana Mutari Baban Duna daga ƙaramar hukumar birnin Kano Municipal.
Ina ganin ba sai ta fara tambayoyin da yawa ba. Wani tsokaci za ka yi game da wannan sabga da aka zo ta wannan biki na ɗan uwa abokin tafiya?
Ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah da Allah ya tara mu kan wannan biki na abin arziki, har mutane suka baro sana'o'insu da abubuwan da za su suka zo don taya murnan wannan abu. Kuma shi wannan wanda ake wa bikin nan mutum ne tsayayye mai zumunci, saboda haka duk abin da ya faru nasa ko za mu kwana nan ba za mu bar gurin nan ba, saboda shi ma in ya samu ba zai bar gurin ba, kuma mai ƙoƙari ne. Saboda haka muke taya shi murna a cikin wannan lamari.
Ƙarshe wani kira za ka game da 'yan uwa mafarauta?
'Yan uwa mafarauta, mu yanzu mu haɗa kanmu, dama kanmu a haɗe yake. Duk abin da mutum zai yi ji tsoron Allah. Duk shugabanci na Allah ne, Allah ne yake zama mutum ya zama shugaba. Kuma su yaran nan duk ba su san lokacin da aka taso na wancan zamani ba. Da manyan mu in suka sa kara suka ce ga mu tsallaka ba mu tsallaka ba, ko ba haifan mu suka yi ba. Kurin wata biyayya ce ta abu ta farauta. Kuma da in za ka yi farauta da sai an ji an gabatar da kai a wajen mai don unguwar, an ce wannan wane ne dan wane jikan wane. Shi ko mai dawon zai maka tambaya, zai kai ma sharaɗan farautar. Ai tana da sharaɗai farautar, ba haka kawai kana zuba ake. Su yaran ne yanzu ba su sani ba, amma
A zo abin da yaro ya rambaɗa kwalli ya sha ƴan ƙwayoyinsa.
Eh, amma mun san sharaɗan. Lokacin da za mu shiga sai da aka karanta mana sharaɗan. Ba za ka ci mutuncin wani ba, babu sata, ba ci mutuncin wani. Kawai in farauta za ka yi shi ne, amma wani cin mutunci da wani sata da cin mutuncin mutane kar ka yi shi. Kuma mu zaman lafiyan nan a cikinsa muke. Duk inda za a da mu aka je, duk abin da za a yi da mu aka yi. Saboda haka mu yanzu duk a cikin wannan ɗamara muke. Kowane lokaci aka yi kira a shirye muke mu fito, ko a kan hanya ko a ina ka same mu, mu a kan hanyar zumunci muke.
To Ubangiji Allah ya sa kuma a wanye lafiya. Eh, Allah ya sa baya kyau.
Amin.
Yanzu nan.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ni dai yanzu shawarar da zan bayar ga mu matasa, duk wani matashi da yake son harkar farauta, na farko dai sai ya yi biyayya. Duk inda za ka je da giggiwa ko kararamba ko kankamba, in dai baka yi biyayya ba, babu abin da za ka samu, babu abin da za ka tsinta. Ƙarshen ƙarshe mutum ya mutu ko ya lalace a wulaƙance. To ala ayyi halin dai daidai gwargwado dai ga iyayen gidan namu a zaune, ga su Baban Duna, ga su Sharu Dan Wali na Dala, ga su Malam Musubawu, banda waɗanda muka rasa. Sai dai mu ce amin ya Allah, sai dai mu ce Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, Allah ya sa mutuwa hutu ce. Dukkan matasa idan har za ka yi biyayya akan baka san abu ba ka yi tambaya, idan har mai gidanka ba shi da mugunta zai sanar da kai kaza, zai sanar da kai kaza, zai sanar da kai kaza. Kuma majority yanzu ba a faɗan wuyar farauta, sai dai a ce ai daji kaza an kama kaza, an kama kaza, an kama kaza. Wani dajin kuma an je sai a daɗe ba a kama komai ba. To ita farauta ta danganta, ana yin mugunta kala-kala ga manyan mafarauta ko kuma ma waɗanda suka yi tambaya ɓatacciya. Za a wahala a daji, wallahi ko ɓera ba za a tasa ba. Amma ku sanadin biyayya, idan har da biyayya aka yi biyayya, aka yi wa manya biyayya, ba ma sai an yi mugunta ba. Su da kansu in aka yi addu'a aka kwance daji, wallahi da ka san an ajiya ka za a ta ɗauki ba daɗi ga fata. To ni dai yaro ne a ciki, ba sai na ce komai ba, tunda da iyayen gidanmu ni a hakan ma karambani nake, tunda ai ga su nan dai suna ta abubuwa.
Ai da ma wannan magana da a cikin biyayya ne.
Na.
Saboda sai da aka nemi, sai da sarki ba da izini. Sarki ya ce ai magana, sannan aka yi magana. Yawa mu kuma da muka zo da kyamarar kuma tun da mun zo nan da'irar ƙarƙashin wannan shugabanci ne.
Na. Gaskiya ne.
Yawa shi za mu ga aiki da biyayya.
Na.
Duk abin da manyan suka ce wannan za mu samu magana.
Gaskiya Eh, to alhamdulillah, masha Allah, Allah ya.
Wanda aka nuna mana ba ma kuskure shi.